Sauri ta kalli gefenta. Babu Zuzu. Gaban motar ma babu Dr. Nabil. Ta fito da sauri, tare da tambayar kanta wai har yaushe suka ma iso da har bata ji fitar Zuzu ba. Dr. Ismail ya ƙaraso inda take gab tamkar zai rungume ta. Idanuwansa a kanta ya ce, "Wai tunanin me kike yi ne haka?" Shiru ta yi tana ƙyafta idanu. Ya saka ɗan yatsansa ɗaya a kan leɓenta da ya sha uban jan-baki. Sai walƙiya yake yi. Da sauri ta ɗago tana kallonsa. Ɗan yatsansa ya nuna mata wanda ya dangwalo jan-bakin. "Wannan fa," ya faɗa yana ɗaure fuska. Idanuwanta ta sauke ƙasa ba tare da ta ce masa komi ba. "Tambayar ki fa nake yi." A kuɓule ta ce, "Jan-baki." "Hmm, jan-baki," ya maimaita a hankali. Haɓarta ya ɗago yana kallon fuskarta. Ita kuma ta lumshe idanuwanta da ke da gashi gazar-gazar. Sun ji maskara duk sun miƙe. Ya ɗan cije leɓensa. "Dama wannan kwalliyar ta matan aure ce?" Buɗe idanuwanta ta yi ta sauke a kansa. "Ban gane ba," ta faɗa tana tura hannunsa. Bai janye hannun ba, ita ma sai ta ƙyale sa. Amma ta mai da kanta ƙasa. Tana kallon baƙin agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Muryarsa cike da kishi ya ce, "Wannan kwalliyar ba ta dace da ke ba Saudat, sai dai a ɗakinki. Amma ki duba taron jama'ar da ke wajen nan, maza nawa ne da za su kalle ki?" Ya bi jikinta da kallo. Doguwar riga ce ta jan material ba ta kama ta sosai ba, amma duk da haka ya ji kishi. Barinta ta shiga wajen a haka. "Don Allah, don Allah kalli rigar da ke jikinki." Iman ta tura hannunsa da ƙarfi sannan ta bi jikinta da kallo. Ta ɗago tana kallonsa. "Meye laifin rigar nan don Allah? Ni fa gaskiya ka fara takura wa rayuwata. Lokaci ya yi da za ka bar ni na sha iska mai daɗi. Kwalliya kuma ni ban ga aibinta ba. Ko so kake na zo wajen kamar wata korarriya?" Cike da tsiwa take maganar, don haka ta ƙara tunzura masa zuciya. Takowa ya zai matso kusa da ita ta matsa, ya matso, ta matsa. Da haka har suka dangane da wata mota. Ta matse jikinta da motar tana ƙara ɗaure fuska. Shi ma fuskarsa tamau take kamar ba Dr. Ismail ba uncle ɗin Diza. Wani irin tsoro ne ya ratsa zuciyar Iman, don ba ta san me yake shirin yi mata ba. Muryar tana rawa ta ce, "Dakta, please ka yi haƙuri don Allah." Duk da idanuwanta a rufe suke wannan bai hana shi hararta ba. Ya matsar da fuskarsa gab da tata, har suna jin saukar numfashin juna. Cikin wata irin murya tamkar mai raɗa ya ce, "Kina tunanin zan iya ɗaga miki ƙafa ki shiga taron jama'ar nan da wannan jan-bakin?" Da sauri ta buɗe idanuwanta kafin ta ce, "Wani abu?" Ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Jan-bakin ya shiga tsotsewa cike da nuna ƙwarewa. Iman sai dukan bayansa take amma a banza. Zuzu da Dr. Nabil suna zaune a tebur ɗaya hira suke ƙasa-ƙasa. Zuzu ta fara waige-waige. "Wai ni ina su Iman, ko har yanzu ba su shigo ba ne?" Kafin Dr. Nabil ya ba ta amsa wasu guys suka ƙaraso wajen. Nabil ya miƙa musu hannu yana faɗin, "A'a Auwal, kun ƙaraso?" "I wallahi ɗan uwa." Ya ja hannunsa suka bar wajen. Yayin da sauran abokan Auwal suka take musu baya. Sai da suka je nesa da Zuzu sannan Auwal ya ce, "Nabil, dama haka abokinka yake?" Da sauri Nabil ya ce, "Wane abokin nawa ko Ismail?" "I mana shi, ba shi ne kuka zo tare ba?" "Shi ne," cewar Dr. Nabil. "To wallahi ga shi can a tsakanin motoci ya matse 'yar mutane yana sumbata." "'Yar mutane kuma? Kai ba dai Ismail ba don ba yi da wannan halin. Amma wane irin kaya ne a jikinta?" Kama hannunsa Auwal ya yi, "Ka ga mu je ka gani sai ƙila ka fi yarda da zancenmu." Dr. Nabil ya sauke numfashi yana kau da kai daga kallon su Dr. Ismail. Ya ja hannun Auwal suka bar wajen. Auwal ya ƙwace hannunsa. "Haba Nabil, yanzu nan barinsa za mu yi har sai ya kai da yi mata fyaɗe? Kalli fa yadda take dukan bayansa alamar ba ta son abin da yake mata." Tsaki Dr. Nabil ya yi ya ce, "Kai da Allah malam, matarsa ce fa." "Matarsa kuma?" "I," Dr. Nabil ya faɗa da ƙarfi. "To fa, amma ya rasa inda zai mata wannan abu sai a nan? Kuma ai ko da kuka zo ban gan ku da mata ba." Hararsa Dr. Nabil ya yi.
Sai ka gan mu tare za ka yarda ita matarsa ce? To a gidan su Aisha muka bar su. Ya ciro wayarsa a aljihu. Ma'adanar hotuna ya shiga sai ga hoton Dr. Ismail da Iman da Musayyib suna dariya. Kalla ka gani uban 'yan rashin yarda. Bayan ya gani sauran abokan suka karɓa suka gani. Wani ya ce, kai amma fa sun dace wallahi. Dr. Nabil ya karɓa wayarsa.
Sai ku mu je ciki. Idan sun shigo ku kalli yarinyar ku gani, ba su yi kama da ta hoton nan ba ne? Ciki suka koma. Zuzu ta ce, lafiya dai? Labari ya bata ta yi dariya. Ai tun da muka shiga mota na ga dama yana hararta. Murmushi Dr. Nabil yayi ya ce, kin san mutumina akwai kishi. Ni ma na daure ne kawai na barki da kwalliyar nan wallahi. Ta ce, sorry sir, ni dai a min haƙuri, daga yau ba zan sake ba. Dariya yana jifanta da wani kallo. Zuzu ta sa hannunta ta rufe fuskarta saboda kunya. Su Dr. Ismail kan ba ma su san wasu sun gansu ba.
Sai da ya share jan-bakin tas, ya ce, ina roƙonki daga yau kar ki sake kin ji, in ba haka ba wallahi zan yi abin da ya fi haka. Ya ɗago ta yana share mata hawaye. Kin ga kar kuma ki ɓata kwalliyar ƙawayenki su ce na yi miki wani abu daban. Hararsa ta yi tana turo baki gaba. Yatsansa ɗaya ya saka ya bugi bakin kaɗan yana murmushi. Ya kama hannunta. Kina ga mu je kar su Nabil su yi ta neman mu. Wajen ya yi tsit don ana addu'a ne za a fara abin da ya tara mutane. Takun takalman su ne ya sa gaba ɗaya mutane suka juyo suna kallon su. Dr. Ismail yana riƙe da hannun Iman. Auwal ya ce, kai guys, wallahi da gaske matarsa ce. Amma fa babu mai cewa ita ta haifi yaron nan, sun fa burge ni. Su dai su Dr. Ismail wajen su Dr. Nabil suka ƙarasa suka zauna. Su ma aka yi addu'ar da su. Zuzu sai kallon bakin Iman take yi. Dariya ta taho mata ta duƙar da kai ta yi abinta sannan ta ɗago. Dr. Nabil ya kalli Dr. Ismail yana murmushi. Ya je saitin kunnensa ya ce, Malam ka goge jan-baki a leɓenka. Murmushi Dr. Ismail ya yi tare da saka hanki ya goge bakinsa. Tun da aka fara abubuwa Iman kanta yana ƙasa ta ƙi yarda ta haɗa ido ko da da Zuzu ne. Gani take kamar sun ga abin da ya faru. Ko a wajen liƙi Dr. Ismail hana ta sakewa ya yi. Da aka kira ta ta ba wa amarya shawara ma tare suka je wajen. Ai ko sun sha hotuna. Wasu sai faɗi suke kun dace gaskiya. Haka aka gama taron Iman duk tana a takure. Saboda Dr. Ismail ya bi ya katantane ta. Ƙarfe 12 daidai aka tashi. Daga nan gidan amarya aka wuce da su. Kowa yana zuwa ya nemi makwanci amma ban da su Zuzu. Hira suka dasa sabuwa. Zuzu ta ce, Iman wai ɗazu me kuka tsaya yi a waje ke da Daɗin Musayyib? Babu komai ta faɗa cikin rashin gaskiya. Kin san da kuka shigo me ya burge ni? Iman ta harare ta. Kin san fa bana son iskanci. Babu wani iskanci. To wai ma me ya kawo jan-baki a leɓen Daɗin Musayyib? Ki je ki tambaye shi mana, ba abokin saurayinki ba ne? Zuzu da Rifat suka tuntsire da dariya har da tafawa. Iman ta kai ma Rifat duka. Washegari aka yi walima da ƙarfe 2, don haka baƙin da ke kusa suka fara kama gabansu. Su Zuzu ma gobe idan Allah ya kai mu za su tafi. Su kaɗai aka baro gidan amaryar. Suna ta hirarsu da tsokanar juna kamar ba za su rabu ba. Har dare suna gidan. Sai da suka gyara mata ko'ina sannan abokan ango suka shigo, har da su Dr. Ismail. Bayan ɗan hira da barkwanci irin na abokai suka miƙe za su tafi. To fa yanzu fa ake yin ta. Don su Iman runguma juna suka yi suna kwasar kuka. Don daga yanzu ba za su dawo ba, tafiyar asuba za su yi. Abokan angon duk sun tsaya suna kallon ikon Allah. Sun burge su sosai. Daga gani ƙawancen nasu yana da danƙo. Da ƙyar suka rabu da juna. Ya Usman ya rungumi Rifat yana lallashi. Shi ma Dr. Ismail ya ce wa su Iman ku yi haƙuri mu tafi dare yana yi. Ba yanda za su yi suka fito. Kowa yana share hawaye. Ko da suka shiga mota ma kukansu suka ci gaba. Gidan su Rifat suka kai su don su yi wa maman su Rifat sallama. Kayan biki na gani na faɗa maman Rifat ta haɗa musu, har da tsaraba ta musamman. Ta so su kwana a nan amma Dr. Nabil ya ce ta yi haƙuri tafiyar asuba za su yi, ba yanda za ta yi. Haka ta rako su har mota. Daga nan ba gidan suka yi kai tsaye ba, zagayawa cikin gari Dr. Nabil ya yi ta yi da su, har suka ɗan saki jikinsu. Daga nan ya kai su gidan da su mom ɗinsa suke. Nan ma tarbarsu aka yi sosai. Ƙannen Dr. Nabil sai murnar ganinsu suke yi. Aishu da Maimuna su ma dai 'yan mata ne, don za su yi sa'anni da su Zuzu. Mom ɗin Dr. Nabil sai murna take. Ta ce to ina matar ta Ismail ina kuma ta Nabil? Iman da Zuzu suka yi ƙasa da kai suna jin kunya. Dr. Nabil ya ce, Mom ga Iman matar Ismail, ya nuna Iman. Wannan kuma ita ce. Sai kuma ya yi shiru yana sosa ƙeya. Su Ayush suka tuntsire da dariya. Ya harare su. Masha Allah ‘ya'yana, Allah ya yi muku albarka kun ji. Allah ya sa ku duka abokan arzikin juna ne. Amin su Maimuna suka amsa.
Ɗaki ɗaya suka kwana da su Maimuna. Sun sha labari sosai, don su Ayish akwai surutu. Ana fitowa daga sallar asuba suka shirya. Maimuna da Ayish suka ce za su bi motarsu. Hararsu Dr. Nabil ya yi ya ce, tare muka zo da ku ne? A'a, Maimuna ta faɗa. Ayish ta ce, Yaya don Allah ka bar mu. Kin san Allah ko ki min shiru ko na buge ki a nan. Da ma kun tafi wajen Mom tun kafin dare ya yi muku. Ku sai ma gobe za ku taho. Babu yanda za su yi haka suka haƙura. Duk da magiyar da Dr. Ismail ya masu akan ya bar su, ya ce wallahi Ismail ba za su bi mu ba. Haka suka shiga mota su Ayish suna ɗaga musu hannu. A nan ma kayan biki sosai Mom ɗin Dr. Nabil ta haɗa musu. Dr. Ismail ne yake tuƙin yanzu. Sharara gudu yake sosai yayin da Iman da Zuzu suka yi barci kamar ran da suka taho. Wannan karon ba su tsaya ko'ina ba, don abinci Mom ta ɗan shiryo musu. Sai wajen ƙarfe 3 suka tsaya suka yi sallar azuhur da la'asar. Daga nan suka sake ɗaukar hanya. Cikin amincin Allah ƙarfe 5:15 a cikin Kano ta yi musu. Gidan su Iman aka ajiye su, don Zuzu sai da safe za ta ƙarasa gida. Gwaggo da Dini da Musayyib sun yi farin cikin dawowarsu. Bayan sun yi wanka suka ci abinci aka zauna ba ma Gwaggo labarin biki da yadda ya gudana da hotuna. Gwaggo ta ji daɗin yadda aka karrama su sosai. A can kuwa, sai da Dr. Ismail ya sauke Dr. Nabil sannan ya nufi gidansa. Ɓangaren Mama ya fara zuwa. Bayan sun gaisa ya shiga wajen su yayansa, daga nan ya nufi ɓangarensa. Tun a falo ya fara gamo da abin haushi, domin falon kaca-kaca kamar ba a sharewa. Tsaki ya ja ya shiga ɗakin Iman, inda ya maida ɗakinsa. Kai kawai ya girgiza, don nan ma dai abin haushi ne. Yanda ya bar ɗakin haka ya zo ya samu abinsa. Zagewa ya yi ya gyara tsaf sannan ya yi wanka. Har ya kwanta bai ji motsin Raihan ba. Haushinta yake ji, don haka ya yi kwanciyarsa. Ita kam ba ma ta gidan. Tun yamma suka fita ita da Anty. Sai ƙarfe 9 na dare suka dawo. Babu wanda ya ce mata Dr. Ismail ya dawo. Don haka tana dawowa ta shige ɗakinta ta kwanta. Washegari, da asuba ya fita masallaci ba tare da ya kalli ko hanyar ɗakinta ba. Sai da gari ya fara haske sannan ya shigo. Sai da ya je suka gaisa da Mama sannan ya shigo. Raihan ta tsaya cak tana kallon ikon Allah. Shi ma binta yake da kallo fuska a ɗaure. Da yake ta karantu da ilimin rayuwa, sai ta basar da mamakinta ta zo ta rungume shi. My one, yaushe ka dawo ban sani ba. Bai ce mata komai ba. Ta ɗago tana kallon sa. Ganin yadda yake hararar ta sai ta shiga aika masa da saƙonni. Raihan irin fitinannun matan nan ne. Kwana ukun nan a takure ta yi su. Ta daure ne kawai. Oga fa ya fara yin sanyi. Don abin da take masa komai dakewarsa sai ya kalle ta. Bai ma san sanda ya ɗauke ta suka yi ɗaki ba. Dama ga garin da ɗan sanyi-sanyin hadarin da ke tasowa. Sai wajen 12 suka tashi tare suka yi wanka. Raihan sai salo take yi ita matar so. Bayan sun shirya ne ya sa ta ta gyara falon da duk inda ya dace. Ɓangaren Mama ya je suka yi ta hirarsu har aka kira sallar azuhur. Daga nan ya nufi masallaci. Ko da ya dawo bai nufi wajen Mama ba sai ya wuce ɓangarensa. Har ya gota ɗakin Raihan sai ya ji magana ƙasa-ƙasa. Don haka ya dawo bayan ƙofar ɗakin ya tsaya don jin furucin Anty. Amma fa Auta kin yi ƙoƙari gaskiya. Shi ya sa duk cikin ƙannena na fi son ki. Yanzu kina nufin yau da safe ya kusance ki? Kuma da maganin kika yi amfani? Wallahi kuwa Anty. Ai ya haɗa girar sama da ta ƙasa zai min buyagi na je na rungume shi. Na riga na gano lagonsa na shiga aika masa saƙonni. Ai tuni ya kwashe ni muka tafi ɗakinsa. Da kyau ƙanwata, ki dage amfani da maganin nan kamar yadda Malam ya ce, sai ya manta da waccan banzar da yake iƙirarin a kanta ciwon zuciya ya same shi. Yanda muka yi nasarar fidda ta a gidan nan, haka za mu yi nasarar goge ta a zuciyarsa. Idanu Dr. Ismail ya zaro waje. Raihan ta ci gaba da faɗin, ai ni wallahi Anty har yanzu lamarinki mamaki yake bani. Yanda har kika iya yin rubutun Yaya Ismail kamar shi ya rubuta, kuma kowa ya ɗauka da gaske shi ya rubuta sakin. Dariya suka kwashe da ita suka taɓa kamar wasu ƙawaye. Da ƙarfi Dr. Ismail ya daki ƙofar ɗakin. A rikice suka ɗago suna kallon sa. Wani kukan kura ya damƙi wuyan rigar Anty ya sharara mata mari sau biyu. Ya ci gaba da jibgar banza. Ihun Anty da kururuwar Raihan ya sa Mama da Mom da Marwan isowa da gudu. Sai janye Dr. Ismail suke, amma bai daina dukan Anty ba. Su Mama sun rasa yadda za su yi, ga shi ya fasa mata kai don dukanta yake ta ko'ina. Waya Mama ta sa ta kira Yaya. Mansur, ko me kake yi ka zo gidan yanzun nan, babu lafiya. Ba ta jira amsarsa ba ta yanke wayar.
Cikin minti 20 sai ga Yaya, sannan Dr. Ismail ya koma dukan Raihan, ya bar Anty tana sauke numfashi da ƙyar. Marinsa Yaya ya yi. "Ismail, wai baka da hankali ne, me suka yi maka ne?" Hawaye ya fara yana nuna su Anty da ke kwance suna jinyar kansu. Bakinsa sai rawa yake, alamar yana son ya yi magana amma ya kasa. Ya dafa ƙirjinsa da sauri. Luwu ya yi baya zai faɗi, da sauri Yaya ya riƙe shi ya faɗo a hannunsa. Yaya ya girgiza shi. "Ismail, Ismail." Shiru. Da sauri ya ce, "Marwan, mu je mota, ya suma." Mama ta fashe da kuka tana faɗin, "Wayyo Ismail, kana ganin rayuwa, kai dai don Allah kar ka mutu ka bar ni." Marwan yana gyara mota za a saka Dr. Ismail sai ga Nabil ya shigo. Da sauri ya ƙaraso yana tambayar lafiya. Suma ya yi, cewar Yaya. Dr. Nabil ya ce, "Yaya, a maida shi ciki sai na duba shi, ba ma sai an je asibiti ba." Haka kuwa aka yi. Aka maida Dr. Ismail ɗaki. Taimakon gaggawa Dr. Nabil ya shiga bashi. Bayan kamar minti 10 ya farfaɗo. Allah ya sa ma akwai allurai da ake yi masa. Nabil ya yi masa allura ya samu barci. Sai da ya ƙara kwantar masa da hankali sannan ya tafi. Mama ta kalli su Anty da duk hankalinsu yake a tashe tun ɗazu. Zuciyar Raihan ta yi rauni sosai. Ba ta taɓa ganin ciwon Dr. Ismail ba. Ba ta yi zaton haka yake shan wahala ba. Ta yi da na sanin biye wa Anty. Ga shi tun ba a je ko'ina ba komai ya rikice. Ta samu Dr. Ismail kuma zai kubce mata a lokacin da take buƙatar zama tare da shi. Yaya ya katse mata tunani da faɗin, "Sai ku mu je kemis ku kuma, don tabbas akwai wani babban abu da kuka aikata ga Ismail. Kowa ya san haƙuri irin na Ismail, amma har kuka kai sa maƙura." Anty ta buɗe baki za ta fara rantse-rantse ya daka mata tsawa. "Ba na buƙatar jin komai daga bakinki, har sai Ismail ya farka." Shiru ta yi, don ta san halinsa zai iya ƙara mammauje ta ne. Marwan kam sai hararsu yake yi, dama haushi suke ba shi. A ɓangaren Iman kuwa komai normal. Bayan ta raka Zuzu ta dawo ta haɗa wankin Gwaggo da Musayyib tana yi. Musayyib yana taya ta, ko na ce yana wasan ruwa. Tana gamawa ta yi wa Musayyib wanka suka shige ɗaki. Wasa suke ta yi tana biye musu. Suna dariya, cike da farin ciki. Yau tun da ta tashi take jin wani irin nishaɗi na musamman, wanda ita kanta ba ta san na meye ba. Ji take tamkar an sauke mata wasu kaya masu nauyi a ka. Suna cikin wasansu duk sun hargitsa gadon Gwaggo ta leƙo. "O ni Allah ya shirye ku. Kai dai ka maida uwar taka kamar wata kakarka ma. Ni dai ku taso ku yi mana girki da wannan shashancin." Iman ta yi dariya, "To Gwaggo." Fitowa ta yi tana dariya. Musayyib na bin ta, wai sai ta masa goyo. Tsugunnawa ta yi ya ɗane bayanta suna dariya. A haka suka shiga kicin. Gwaggo ta bi su da kallo tana murmushi. Ta ɗaga hannu sama tana faɗin, "Ya Allah ka kawo farin ciki da alkhairi a rayuwar wannan yarinya da ɗanta. Allah ka bayyana gaskiya, ita ma ta koma gidan mijinta ko kuma ta yi wani auren." Gaba ɗaya ahalin gidan suna falon Mama. Kowa ya yi jigum-jigum. Dr. Ismail kawai ake saurare. Ya share ƙwallar da suka cika masa ido tare da cije leɓe. Yaya ya ce, "Ismail, ka yi haƙuri ka sanar mana abin da ke faruwa. Gaba ɗaya kun saka mu a duhu wallahi." Dr. Ismail ya watsa wa Raihan harara tare da girgiza kai. Idonsa ya ƙara cikowa da ƙwalla ya nuna Anty. "Yaya, dama matarka ita ce silar shiga ta matsala a rayuwa? Ita ce ta raba ni da farin ciki na matata? Haba Sadiya, me na yi miki? Me na tare miki a gidan nan? Me Saudat ta yi miki ne haka da zafi?" Tun da ya fara maganar suke bin shi da kallon ikon Allah. Su kalle shi su kalli su Raihan. Mama ta ce, "Ismail, ba mu gane ba har yanzu." Raihan ta fashe da kuka. "Wallahi Mama ni dai ba laifina ba ne, Anty ta ce mu yi haka. Amma Allah ba ni ba ce ba, don Allah ya Ismail kar ka sake ni, ina son ka wallahi. Rashin mafita ne ya sa na yarda da shawarar Anty a lokacin." Wata razananniyar tsawa Dr. Ismail ya daka wa Raihan. "Wallahi ko ki min shiru ko na shaƙe ki ki mutu." Yaya ya kama hannunsa ya mai da shi zaune ya ce, "Raihan, faɗa mana me ke faruwa." Tuna baya. Kamar yadda kuka sani mun so juna da Yaya Ismail sosai bayan bikin Anty da Yaya, har ma an yi maganar aurenmu. Amma mamana ta ce ba ta yarda ba, ba za a haɗa mata yara a gida ɗaya ba. Daga ni har shi mun shiga damuwa har aka hana ni zuwa gidan nan gaba ɗaya. Bayan kamar shekara 3 da faruwar haka, sai na ji auren Yaya Ismail da wata ba ni ba. Hankalina ya tashi matuƙa, amma babu yadda zan yi na haƙura. Kowa ya zo bikin daga Sokoto amma ban da ni saboda kishi.
Bayan komawarsu suka yi ta bani labari a kan Yaya Ismail, yarinya ya aura amma sun dace. Wannan ya sa hankalina ya tashi. Na kira Anty, ta ce na shirya na zo Kano. Ban samu matsala ba, su Mama suka bar ni na zo, domin ita ma ta fara son Yaya Ismail sannan, amma ban san dalilinta ba. Hankalina ya tashi sosai da ganin matar Yaya Ismail, ga kuma soyayyar da yake nuna mata, wadda ni ko rabinta bai nuna min ba sanda muna tare. Wannan ya sa muka fara ƙulle-ƙullen raba shi da Iman ni da Anty. Mun aikata abubuwa da yawa ga Iman, amma ba ta taɓa faɗa wa kowa ba, ina ga sai Diza. Ganin mun yi mun yi babu nasara ya sa Anty ta kira ni a wani daren Juma'a. "Raihan, kina son Ismail da gaske?" "I wallahi Anty, ina son sa." "Kina son samun sa?" Da sauri na ce, "I mana." Dariya Anty ta yi irin ta muguntar nan. Ta miƙo min takarda, "Karɓi ki karanta wannan." Takardar na karɓa na karanta, wadda aka rubuta takardar sakin Iman. Na san rubutun Yaya Ismail sosai, don haka na ɗago da sauri ina kallon Anty. "Anty, kina nufin Yaya da kansa ya rubuta sakin nan?" Kallo na ta yi tana murmushi. "Me yasa kika min wannan tambayar?" "Anty, na ga irin rubutunsa." Dariya ta yi. "To ba shi ne ya rubuta ba, ni ce nan." "Ke ce kuma? To ta yaya?" Auta, har yau ke yarinya ce, ba za ki gane ba. Na ɗau tsawon lokaci ina kwaikwayon rubutunsa har dai Allah ya ba ni nasara na iya. Dama saboda irin ranar nan na koya. Jinjina kai na ina mamakin kalamanta. "To Anty, ta yaya kike gani Yaya zai ba Iman takardar sakin nan?" Anty ta yi murmushi. "Wannan ai mai sauƙi ne, ke dai ki saka idanu ki sha kallo." Bayan kwana 3 da yin maganar nan, da yamma sai Anty ta kira ni ta bani takardar. Wai na je ƙarƙashin filon Iman na saka. Cike da tsoro nake kallon ta, ta daka min tsawa. "Ke sakara, idan ba za ki yi ba a bar sa. Ke fa nake taimako, za ki zauna kina kallo na."
Jikina yana rawa na karɓa na nufi ɓangaren Iman. Babu kowa a falon sai TV da ke ta ɓaɓatu. A sanda na shiga ɗakin Iman. Nan ma babu kowa. Sai dai na ji motsin ruwa a bayi alamar tana wanka. Da sauri na ɗaga filon farko na saka takardar na fita da sauri. Gab muka yi karo da Yaya Ismail a ƙofar fita daga falo. Yanda jikina ke ɓari sai ya tsaya yana kallo na. "Ke kuma lafiya?" ya faɗa idonsa a kaina. Da sauri na daidaita natsuwata na ce, "Wallahi ɓera na gano, ka san kuma ina tsoronsa." Ɗan murmushi ya yi yana girgiza kai. "Ke kam ke da ɓera kun ƙulla. Amma ta ina ma ɓera ya shigo gidan nan?" Na ce, "Halan ta ƙofar baya ko?" "Haka ne kuma. Bari zan faɗa ma Saudat ta rinƙa rufe wajen idan yamma ta yi. Ok, bari na wuce, dama na zo neman Diza ne ashe ba ta nan. Tom, sai da safe," ta faɗa tana shigewa. Da gudu na isa ɓangaren Anty na rungume ta ina dariya. Na ajiye wallahi, amma fa an kusa kama ni. A nan na ba ta labari, ta yi dariya, ke dai akwai shegen tsoro kawai. Shi kenan matsalar mu ta ƙare, muka taɓa. Washegari bayan tafiyar Yaya Iman ta samu takardar. Raihan ta ƙara maganar da shashshekar kuka. Wannan shi ne abin da ya faru. Gaba ɗaya falon aka ɗauki salati da tafa hannaye. Anty da Raihan sai kuka suke yi. Yaya Yanisa ya mai da hankali a kan Dr. Ismail ya ce, "To kai kuma a lokacin me ya hana ka kiran wayarmu? Me ya hana ka dawowa bayan sati 2 kamar yadda ka ce?" Dr. Ismail ya cije leɓe. "Bayan bari na gida an tura mu Maiduguri. Bayan zuwanmu da kwana 4 aka harbe ni a kafaɗa." Ya janye rigarsa. Hudun shigar bullet suka gani a kafaɗarsa. Mama ta fashe da kuka. Ya ci gaba da faɗin, "Bayan harbi na samu raunuka sosai. Wannan ya sa na hana in kira ku, don ba na son hankalinku ya tashi. Sai da na yi jinya ta wata 2 da wasu kwanaki ina samun lafiya na taho Kano don na ga halin da kuke ciki. Shi ne na tarar matata ba ta gida." Mom da Mama da Marwan duk kuka suke su ma na tausayin Dr. Ismail. Falon ya yi shiru, babu abin da kake ji sai shashshekar kukansu. Mama ta ce, "Kun ga ku tashi mu tafi gidan su Iman yanzun nan." Haka kuwa aka yi. Gaba ɗaya suka ɗunguma sai gidan su Iman. Gidan su Iman. Iman da Musayyib suna tsakar gida zaune tana ninke kayansa da ta wanke, shi kuma yana ɗebowa daga kan igiya. Gwaggo tana kicin tana girkin dare. Da sauri Iman ta juyo don jin sallama. Da sauri ta miƙe don ganin kaf 'yan gidan su Dr. Ismail. Da gudu Musayyib ya je ya rungume su yana murnar ganin su. Gwaggo ta fito daga kicin don jin ihun murnar Musayyib. Ita kanta ta tsorata da ganin su. Amma duk da haka sai ta ce, "Sannunku da zuwa." "Yauwa," suka amsa mata. Ta ce, "Ku shigo."
Iman dai tana tsaye tamkar gunki. Dr. Ismail ya ƙaraso gare ta tare da kama hannunta. Da sauri ta fisge hannun ta koma ta zauna. Su kuma suka wuce cikin falon, inda Gwaggo take musu maraba. Bayan sun zauna suka gaisa da Gwaggo. Yaya ya ce, "Gwaggo, Abban fa?" "Yana wajen aiki Mansur, Allah ya sa dai lafiya." "Alhamdulillahi Gwaggo, sai dai muna son ganinsa. Mun zo ne da wata magana." "Babu damuwa, bari a kira shi." Gwaggo ta faɗa tana ɗaukar waya. Bugu ɗaya Abba ya ɗauka ta masa bayanin komai. Ya ce ga shi nan zuwa gidan. Gwaggo ta koma kicin ta haɗo musu kayan sha ta dawo. Har yanzu Iman tana tsakar gida zaune ta rabga uban tagumi da hannu biyu. Ita a tunaninta ko sun zo su karɓi Musayyib ne? Tab, lalle kam ashe yau da bala'i wallahi. Don mai raba ni da yaron nan sai ya shirya. Wallahi ko za a kashe ni ba zan yarda su ɗauke shi ba. Tana cikin zancen zuci Abba ya shigo. "A'a Iman, lafiya?" Ta share hawayenta, "Abba, don Allah kar ku yarda sun zo ƙwace Musayyib ne." To masu saurare, bari mu dakata a.